Masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da baƙuwar da muka faro da tattauna da ita tun ajiya. To baƙuwa dai mun ji inda ta dosa, kusan za a iya cewa dai ta taro a radi da ka, domin dai ta ce duk da wannan wato nasihohi da mahaifiyarta take mata akan kyamar musulunci, ita kuma tana sha'awar musuluncin. Kuma gashi ta ce kusan wannan lesson ɗin ma da take tsayawa yi fa ta kusan denawa, tunda kullum dai idan waɗannan ƙawaye nata suka tashi biyo su take gida. To mun dai ji yadda ta ce fa ta fara tunanin ita ma ta fara zuwa wannan islamiyya, inda ta ce ita mahaifiya ga ita wannan ƙawatata ta gaya mata cewar shin ta ya za a yi a ce kin fara zuwa wannan makarantar islamiyya, tunda dai tana tunanin ai dama ko zuwa da take yi wannan wato gida nasu tana zuwa ne ba tare da iyayenta sun sani ba. Kuma wannan baiwar Allah ta ce ita ma daga nan fa sai ta fara tunanin wannan baiwar Allah, wato mahaifiya ga ƙawarta, ta fara nuna mata wasu ɗabi'u, to ina ma a ce ta shiga musuluncin. Wanda a nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na farko kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na biyu, sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanki da shigowa cikin wannan shiri a karo na biyu.
Barka dai uncle, da fatan an tashi lafiya.
Lafiya kalau. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a gurin da kika ce kin fara tunani na ki fara zuwa wannan makarantar Islamiyya, inda ita mahaifiya ga ƙawarki ta gaya miki cewar kamar hakan ba zai yiwu ba. Kuma ke kuma kika ce kin fara wani tunani daban. Wani tunani ne ma kika ce kika fara?
Wallahi ni ji na kawai musuluncin na kawai so nake na musulunta.
A wannan lokacin?
A wannan lokacin.
Ai kuma kin ce kin fara tunanin ki fara zuwa makarantar Islamiyya, ita mahaifiyar wannan ƙawa taki ta fara nuna miki wani abu daban.
Eh, a lokacin gaskiya sai na yi tunanin ba lalle ta bani haɗin kai ba. Saboda duba ga maybe za ta yi tunanin halin da zan shiga akan iyayena. So tunda shi ma maganan da ta dinga faɗa na maganan bana sayawa extra lesson nake bin su, su ma islamiyya suke tafiya. Duba ita kawai ta fi tunanin yanayin da iyayena za su shiga in suka gano bana yi.
Ita a wannan lokaci ta san su waye iyayenki?
Eh, a wannan lokacin saboda da na zo, da na fara zuwa gidansu, ta tambaya daga ina nake kaza kaza, duk da ta san makarantar mu dai da yarta. So sai na gaya mata ga layin da nake, unguwar da nake. Hasali na nuna mata, na gaya mata gashi gashi. Ta dai san gidan.
Ta san gidan a kwatance da kika yi mata?
A kwatance ta san gidan, amma kuma bata taba zuwa ba a lokacin.
To a wannan lokaci da kika gaya mata cewar ke kina so ma ki fara zuwa Islamiyya, ta bar ki kin fara zuwa?
Gaskiya sayawa ta yi tana tunani kamar yadda na faɗa a baya. Sayawa kawai ta yi tana tunani, sai na ga fa ni fa kamar fa wannan matan ba za ta bani haɗin kai ba, maybe tana
Kamar ma ba mata so ki shiga musulunci.
Eh, a tunani na kenan. So
To amma wataƙila idan muka koma makaranta, su ƙawayenki kamar ɓangaren addinin Kiristanci ɗin nan, ya suke ne, tunda kin fara faɗa tun a baya cewar sun fara tsanar ki sanadiyar kin ga sun ga kin mai da ƙawayenki musulmai? Ya kike fama da su?
Gaskiya faman dai da nake yi, in suka ganni kawai sai su ce kawaye kin bar na addinin ki kin biye wanda ba musulmai ba, ba Christian ba, sorry. Sai nake nuna musu ai su ma haka suke ganin. Tunda ai normal magana ne, ba wajen addinin su nake zuwa ba, su ma ba wajen nawa suke zuwa ba.
Kike nuna musu?
Nake nuna musu haka.
To amma su kamar su wa'annan ƙawaye naki, kina ganin suna nuna sha'awa ga su addinin Kiristan ɗin? Kamar su shiga su ma su rinƙa zuwa coci?
Kawaye na musulman?
Eh.
Gaskiya ba sa nuna.
Ba su taɓa nuna ba?
Gaskiya ba su taɓa nuna.
Kuma dama ke kina bin su ne sanadiyar ke kina sha'awa ga abin da suke.
Gaskiya tabbas ina bin su ne saboda wannan.
To.
To, 'yan uwanki fa, ɓangaren su 'yan uwanki na gida, lokacin da kika fara zuwa ma mahaifiyarki da wannan maganar, ta gaya ma 'yan uwanki na gida kamar yayyanki watakila da ƙanninki ga mahaifinki?
Gaskiya ni da farko abin da ma da na dawo daga gidan wannan ƙawar tawa, a sanda muka yi wannan maganan da mahaifiyar tata na zan fara bin su Islamiyya, ta yi shirin nan, sai na dawo ina tunani, ina ta tunani, ina kai, amma lokacin kaga ina doubting din cewa anya
Ki musuluncin nan ko ma ki watsar da su.
Yauwa, in yi musuluncin nan ne ko in watsar da shi. Ni kuma wasu abubuwan na kwanta sai in ta tunani, kai Allah, har na fara tunanin Allah ka zaban min abin da dai ya fi kai ka fi sanin addinin da ya dace da ni.
Alkhairi. Ke ce kike tunanin haka?
Ni nake tunanin hakan idan na kwanta. Wallahi.
To kin taɓa mafarkin hakan ne?
Wallahi a cikin wannan tunanukan da nake yi daga in kwanta har na zo ma na daina ma addu'an Kiristanci, in na zauna kawai tunani nake ce ni cocin ma daina zuwa ma zan yi, kamar a misali.
Eh, ki rinka tunani a zuciyarki.
Yauwa, in dinga irin wannan tunanukan. Sai na zo na ce gaskiya ni ba zan iya ba. Kawai a cikin wannan tunanukan da nake, sai ka san me ya faru? A cikin wannan kawayen nawa sai na zo na yi mafalki a lokacin da na fara wannan tunanin. Wallahi mafalkin na ya ban mamaki. Sabida me? A mafalkin sai na ga muna gudu da ni da kawayen nawa, su musulman. A'a, muna cikin gudu. Gashi nan mu uku ne. Su biyu su musulmai, ni kaɗai kuma Kiristan. Sai muka zo muna gudu, muna gudu, wani abu na tsoro yana bi na. Wani abu na tsoro yana bi.
Da musulman kuke gudun?
Eh, da mu da su muke gudun. Muna wannan gudun. Sai muka zo gab da wani rafi haka. Big stream haka wanda ba ma za ka iya tsallakawa ba.
Babba.
Ni babba. Sai suka zo, su ne a gabana, su musulman, ni ce a baya. Kaga musulmai biyu kenan, mu uku ne. Ni ce Christian ni kaɗai a cikinsu. Muna cikin wannan gudun kuma ga abin da yake duso mu, ya kusa duso mu.
Me yake duso ku ne?
Wani abun tsoro haka yana bi na, yana bin mu mu ukun a mafarki. A mafarkin da na yi kenan. Sai suka zo, in suka zo tsallaka rafin sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, sai in ga sun tsallake. Kawai ni kuma da na taho din, kaga dama can na ce su dinga kira na Fatima, ina tahowa din. Suka ce mu ni kuma ina zuwa an guzo inda ni zan tsallaka din. Na ga na kasa. Ina ta so in tsallaka, sai cewa nake Jesus, Jesus. Wallahi wallahi na kasa tsallaka kogin nan. Kawai sai ce mun suke in ce inna lillahi wa inna, ni gani nake ɗagin kai, ba zan faɗa ba. Duk da Wa ba zan faɗa ba, ni ma ai ina da na addinin na.
Kamar girman kai zaki.
Wallahi Jesus ɗin da nake shouting, ba uban da ya kawo min taimako.
Babu.
Amma sai da na ce inna lillahi, wallahi ka san Allah ban taba faɗin kalmar nan ba ko da wasa.
Sai a mafarkin.
Sai a mafarkin kawai sai na ji na faɗa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai a wannan inna lillahi sai na tashi. Sai na fara kuka, ina kuka, ina kuka. Kawai a cikin hakan da na fara, dama makotanmu su musulmai ne amma kuma ba su da ya.
Kamar yarinya haka wacce za ku yi mu'amala da ita.
Yauwa, wacce za mu yi mu'amala ta kawance haka. Sai na je na ce kai, abin ya dame ni, na rasa wa zan gaya wa. Idan na gaya wa iyayena zai kasance wani abin Yi, kawai sai na shiga gidan, na je na same ta.
Zai zama matsala.
Na same ta ta dawo daga wurin aiki, ma'aikaciya ce. Ta dawo daga wurin aiki, na shiga gidan tunda ba wani shiga nake ba. Na shiga gidan, na yi sallama, na ce irin dai na kwankwasa na shiga, ta ce min in shigo tunda ba sallaman salamu alaikum na mata ba, tunda ba musulma ba.
Kawai Watakila kawai an kwankwasa kawai shigo.
A na shigo muka gaisa. Sai na ce mata dan Allah magana nake so mu dan yi da ita. Ta ce to, Allah ya sa lafiya, tunda kaga dole za ta ɗan yi mamaki.
Kuma kafin nan kina shiga gidan?
Gaskiya ba na shiga gidan, kawai tunda na yi tunanin musulmai ne a gidan, bari in je ko wani shawaran sai ta bani, tunda babba ce ta girme ni. Sai na je na same ta da maganan, na gaya mata, anti, wallahi wani abu ne ya same ni, gaskiya ina cikin kwankwanto. Ni fa addinin mu ne ya ishe ni kaza kaza. Ta ce min a'a, irin abin ya bata mamaki. Ta ce me yasa hakan? Sai na ɗauko mata labarin daga ita take tambaya na, kina da saurayi ne? Saurayi ne ya ce miki musulunta ko wani abun? Na ce mata gaskiya a'a. Ko kawai ki wata ta ce ki musulunta? Na ce ko kaɗan ba mu taɓa wannan maganan ba. Kawai ji na ina sha'awa yanzu, kuma ni gaskiya ni a yanzu nake so na musulunta. Sai ta ce amma kuma ya sunanki? Sai na gaya mata na Kirista, na ce amma kuma ni ta dinga kira na da Fatima.
Kika gaya mata?
Eh, kawai sai ta yi dariya, ta faɗi wani abu, ta ce Allahu akbar, Allah ya taimake ki akan abin da kike so.
Take miki?
Take faɗa min. Na ce mata amin.
Irin dai sai ta fara, na fara bata labarin gashi gashi.
Mafarkin da kika yi.
Eh, na fara bata labarin kawatawa kaza kaza, kuma na gaya mahaifiyarta bata ɗau wani action ba. Sai
Ke wannan kalmar da mahaifiyarta ta gaya miki cewar wannan Islamiyya karki da kin ɗauke shi a matsayin kamar wani abu ne wanda ba ta so ki musuluntan ma.
Yauwa, saboda amma ni na san dole akwai dalilin da ya sa, tunda maybe dalilin ta kawai na iyaye na ba za su banni ba. So sai na ce kai, ba lalle ta bani haɗin kai ba. Shine ai na je wurin wannan makociyar tamu, sai nake gaya mata ga mafalkin da ma fa na yi da su. Sai ta ce ita gaskiya yanzu maganan gaskiya in bari idan mijinta ya dawo za su yi shawara da mijinta, duk abin da ya gobe zan iya shigowa gidanta. Na ce in Allah yadda zan shigo gobe. Sai ta ce to shikenan. To a inda muka saya kenan da ita, sai washe gari bayan the next day kenan na koma gidan. Sai ta ce gaskiya na ga you are very serious akan wannan zancen.
Ta ce miki? To amma ki wannan shiga da kike yi, ba kya tsoron su iyayenki su ganki?
Gaskiya a tsorace, tsoro dai tabbas ina tsoron hakan, amma duk lokacin da zan shiga ai zan daidaici sanda ba kowa a wurin ko wani na gani na. So da muka je muka kara akan maganan da muka yi da ita, sai na ce mata ni gaskiya ni musuluncin ma, tunda a ranar da na je ba zan taba mantawa ba, sai na ce mata ni Juma'a ma nake so, dan Allah ni ko ta musuluntar da ni ba wanda ya sani.
Kika ce mata?
Eh, tunda ita abin da ta fara tunani ita ma iyayena za su bani. Na ce wallahi ni zan iya managing, a ɓoye ma zan iya yi.
Kika ce zaki iya manage?
Eh, zan Eh, zan iya managing kawai in dinga yin shi ma a ɓoye.
na musulunci.
Ta nuna min to shikenan, in je za ta yi tunani akan magana.
Ta ce miki?
Eh.
To amma kin ba ta labarin wannan mafarki da kika yi, me ta faɗa?
Yawwa, da na bata labarin wannan mafarkin, cewa ta yi alhamdulillah, irin dai tana ta faɗan abubuwa ma da ban ma taɓa ji ba.
Kawai dai na hamdala ga Allah.
Eh, irin dai tana Allah.
godiya ga Allah.
Ta ce ita dai shawaran da za ta bani, musuluncin nan tun da Allah ne ya kuɓutar da ni kawai. Irin dai a lokacin ma still sai still dai ina kishin dai addinin Christian ɗin. Ta ce kuɓutar da ni, na ce to kuɓutar da ni, ban gane ba wannan me take nufi haka. Irin dai sai na fara wannan tunanin, da na fito gate ɗin gidanta zan tafi, sai na fara tunanin, na ce to Allah ya sa dai ta su banni in musulunta nan, tunda duk inda na je sai su ce min iyaye na, iyaye.
Nan ma ke ma wannan abin da ta faɗa sai kike ganin kamar ita wataƙila ai tana ganin kin kuɓuta daga addinin Kiristanci, wataƙila shi take nufi. Ke kuma a lokacin kila tunda Hausar ba ta yi nisa ba, tun a lokacin kina Hausa?
Gaskiya bana Hausa sosai gaskiya, irin dai Hausan da ma na ɗan iya ne a lokacin bai wuce irin ka wakan nan.
Irin zagi dai kawai.
Yawa, idan mutum ai zai koyi yare, maybe wasu suna fara da wannan, maybe su fara gaya maka because they are not serious akan zaka iya din. So irin dai wayannan dai lokacin.
Ke yawanci kuna magana ne da Turanci ko kuma yaran ku?
Eh, tabbas muna magana ne da wannan daga Turanci, amma kuma kaga a makaranta za a ce ka zaɓi cikin languages, kaga ana koyarwa. Za ka zaɓi language ɗin da kake so ka iya, ko French ko Yoruba, menene, amma duk ana mana, amma za ka fi zaɓen wanda kawai kai it will be comfortable for you, ka gane?
Kamar abin wato yaren da ya fi zama maka kai ka fi so.
Yawwa, shi. Ni kuma sai na zaɓi ni kawai Hausa nake son iya a lokacin.
A lokacin?
Eh.
To ana koya muku Hausar?
Gaskiya ana koya mana Hausa.
To a makarantar taku akwai malamai ne kamar musulmai?
Eh, akwai malamai musulmai, amma malamai musulmai ba wani yawa ba. Ba zai wuce kawai an ɗauki maybe a samu ustaz guda ɗaya wanda zai iya zuwa yana koyar da su na Islamic ba kawai.
To amma su a wannan malamai ɗin, kin taɓa nuna ma kila shi wannan malamin Islamic ɗin ke fa ga wani ƙuduri nake?
Gaskiya ban taɓa nuna mai ba. Sai daga baya da tafiya ta yi tafiya, bayan kaga mun tsaya da kai akan wannan makociyar tamu, maganan da muka yi da ita.
Eh, to mu koma ma nan, tunda kin ce kin tafi kina ta tunani.
Eh, na tafi ina ta tunanin nan, na ce to irin dai addu'o'in da nake, na ce kai, wannan inna lillahin da na riƙe ko da yaushe sai na yi ta.
Da suka ga da kika gani a mafarki.
Da wannan inna lillahin da na gani a mafarkin, sai inna lillahin ta saya min a rai. Sai in ta yi inna lillahi tun ban iya karasawa ba har sai suka zo, na zo na iya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In abin ya dame ni sai in yi wannan. Har ya zo ya kasance akwai a wannan mafarkin da na yi, idan na zo ina wannan inna lillahi, ina ta tunani, kai, muna cikin wannan gaban na maganan musuluntar tawa da wannan makociyar tamu. Sai na kara dawowa, a dawowa ta biyu da na dawon nan, sai na zo na haɗu da mahaifiyar ma uwar mijinta ta zo gidan, za su tafi Saudiya.
Ita wannan makociyar taku?
Ita wannan makociyar tamu sun zo za su tafi Saudiya, har muka zo muka saba inda ka san Kamar irin dama can muna mu'amala, na san su haka. Sai na zo da matan ta zo, sai muka gaisa. Da na shigo sai na ganta a falo, sai muka gaisa kaza kaza, ta ce min ya nake, lafiya lau kaza. Har ta zo ta gane ma Kristan ce ni, irin dai mu'amala dai aka zo aka zama inda ka san yan uwa haka.
Kuka yi ta mu'amala.
I, da su ɗin. Sai ta zo ranar da za ta tafi Saudiya. Sai daga inda muke ɗin kenan, sai ta zo tana za ta tafi Saudiya. In ga mata saraban me za ta kawo min.
Ta gaya miki?
I, da ta gaya mini kuma sai na yi dariya, na yi shiru, ina tunanin ni me zan ce ta tawo min da shi.
To ke a kafin wannan lokacin ma kina jin labarin Saudiya ɗin?
Eh, ban taba ji ba gaskiya sai a lokacin. A lokacin da na shiga gidan makociyar tawa an ce za a je Saudiya.
Sai a wannan
Har nake ce mata me ake a Saudiya, take ce mun ai wuri na ibada ne, sai ta kwatanta min da Jerusalem inda Christian suke zuwa ibadansu. Sai na ce okay, irin dai na gane. Sai na ce yanzu idan, sai har take bani labari idan kai wa mutum addu'a a wurin, ita kakar tasu kenan.
Kika gane.
Idan aka maka addu'a a wurin da abin da kake so zai iya cimma. Kawai sai na ji wannan maganan ta zo kan gaba. Sai ce mata ni abu ɗaya da nake so ki mun idan kika je, dan Allah ki mun addu'a. Har na fara hada ta da Allah, ina tunanin kai ba lalle ta bani haɗin kai in musulunta.
Ba lalle bane, tunda waɗancan biyu kina ganin kamar ba su baki haɗin kai ba.
Iyayena, na ce kai, na ce mata dan Allah ni abu dai nake so ki min idan kika je, amma fa idan kika je kar ki sa a ranki ko iyayena, kawai yanzu ki cire batun iyayena. Saboda na yi magana da wace makociyar tawa kenan, tana mun maganan iyaye, dan Allah idan na ce miki kaza kar ki ce mun me yasa.
Kar ta miki maganan iyaye.
Saboda ina tsoron in na faɗa ma za ta ce. Sai na ce kawai ki mun addu'a Allah ya sa na musulunta kamin ki dawo na musulunta. Kawai sai ta yi dariya, ta kalle ni ta yi shiru, ta ce Allahu akbar, irin dai tana alhamdulillah haka.
Amma na san a wannan lokaci, tunda kusan kin ce lokacin da kika shiga jiniya ɗin nan kin kai shekara 15, daga wannan lokacin zuwa yanzu kin ƙara shekaru?
Gaskiya na ƙara shekaru.
Za ki kai shekara nawa?
Yanzu shekara na 20.
Kin kai ma 20?
Eh, na kai 20 yanzu.
Eh, to kika ce kin ce su miki addu'a idan suka je Saudiya, kuma ta tsaya shiru tana mamaki.
So da ta ce, na ce mata ta min addu'a idan ta je Saudiya, ta min addu'a Allah ya sa na musulunta. Sai ta yi dariya, ta ce irin dai suna ta magana, sai irin Hausan dai gaskiya ni ba fahimta nake ba a lokacin. Kawai dai na dai ga ta yi dariya, na ga kai na ji daɗi.
Dariyar da ta yi, tunda ita ba ta miki maganin iyaye ba.
Yauwa, tunda bata kawo min complain ba. Sai na yi shiru, na ce to is like fa a nan fa zan yi nasara. Kawai sai na yi dariya, na jima kai. A ranar da za ta tafi sai na tambaye ta yaushe za ki tafi, sai ta ce min rana kaza. Sai na ce mata to a ranan wallahi makaranta zan tafi amma Da na yi makarantar boko zan tafi, amma tunani nake kai anya in na dawo zan same ta kuwa, haka dai haka.
Boko.
Na ce kai gashi dare yayi, mu kuma idan magariba ta yi gaskiya inda muke gaskiya ba a sakin yara ko babba ce.
Kaman GRA ne haka?
Yauwa, ba a sakin yara, irin ana tsoro satan yara, wasu abubuwan, ba a barin manya su fita, ina ga yara. Kana zuwa fita za a tambaye ka ina zaka je. Na tashi da asusuba, lokacin ana tashi da sassafe muna shirye-shiryen za mu tafi makaranta. Sai na je na sa hannuna a cikin bakina kawai dan daina yi aman karya.
Aman ƙarya.
Aman karya, sai na zura hannuna ya sata a can cikin harshe na. Kawai sai na fara amai a bandaki. Mama na ta zo a gigice, me ya faru, me ya faru? Na ce mata cikina ne yake dan min ciwo kaza kaza. To dama lokacin kowa na fita, kanne na za su je makaranta, dama yayye na ba sa makaranta a garin, suna university, wannan yana can, wannan tana can.
Ki ce dabara kika shirya.
Eh, kawai sai na shirya wannan dabaran. Kanne na sun tafi makaranta, an kai su makaranta, kowa ya tafi wurin aikinsa.
Sai ke kaɗai a gida.
Sai ni kaɗai a gida. Kawai sai na samu na kulle, ina fita sai na kulle gidanmu, na tafi gidan makociyar tamu. Ya biki je makaranta? Mun ce ai yau zaki tafi kaza kaza. Ta ce Allah sarki. Ta ce ita dai ta min alkawarin insha Allah if I go I will pray for you.
Ta ce miki?
Insha Allah you will convert. Sai na ce to Allah ya taimaka, Allah ya dawo da ke lafiya. Wallahi tunda ta tafi Saudiyan nan, da ta tafi abubuwa suna ta faruwa da ni. Bayan ta tafi ɗin na ƙara zuwa a ran Sunday, wani Sunday da na zo gidan makociyar tamu, sai na ga mijinta a falo. Ina zuwa sai muka gaisa, kaga ba mu taba haɗuwa da ita ba, da shi ba.
Da shi, tunda duk zuwan da kike yi matar kuke haɗuwa da ita.
Shi ma aka zo aka zama ɗaya, ina shigowa sai na ce, sai nake kiran shi uncle, saboda lokacin ita ma ba su aihu da matar tasa ba. Sai yar uwarsu suka ɗauko. Da suka kawo, yarinya ce haka, tana zuwa dai abin nan, tana zuwa, sorry, crèche na yara ɗin nan, na kula da yara.
Haka.
She was just like shekaranta 3 ko 2 haka. ABCD menene da shi zaka girma. So a wannan da na zo Sai na zo na same shi yana zaune. Na ce, ina yar tasu, ina wannan yarinyar? Sai aka ce ta tafi Islamiyya. Kai.
Aka gaya miki?
Eh, aka ce mu ta tafi.
Shi a lokacin shi kaɗai ne a gidan?
A'a, ita tana ɗaki da na shigo tana fa shi yana falo.
Abin da nake magana, dama ita matar tasa ba da ita aka je kamar Saudiya din ba?
Ba da ita aka je ba, mijin yana Eh, babar mijinta ne.
Babar ta ce ko? Oh, babar mijinta.
Eh, ita kaɗai ce ta tafi, ita kuma tana nan da ita da mijin da wannan 'yar.
To mun gane.
So ina zuwa sai na tambaya ina 'yar, ina da ita matar tasa, ina anti? Sai ya ce ai tana ɗaki. Irin da sai na je na budo ɗaki ta fito. Na ce, uncle, dan Allah ni yau ka kai ni kaza kaza, ka kai ni har tun ina Ya kai ni masallaci a yau ranar Sunday kenan, a yau ɗin nan ya kai ni masallaci, tunda mu church ga sai in ka je church zaka iya fitowa.
Ya kai ke ina to?
So a ranar Sunday nan da na je church, hankali na yaki kwanciya, ni wallahi abubuwan musulunci ya fi shigan min rai.
Shi kike gani a cikin church ɗin ma wataƙila.
Kawai ni idan na ji wallahi hankali na baya kai. Ana addu'a ma in buɗe ido na, kaga mu ka'ida in za a yi addu'a a Christian sai ka rufe ido. In buɗe ido na kuma, idan aka buɗe ido aka ganka, za a iya cewa kai maye ne.
Kai mai?
Eh, kai maye ne.
Amma ke lokacin kin yadda?
Za a iya cewa kai maye ne ko kuma wani abun evil spirit ya shige ka haka. A'a.
Kuma ba a taɓa ganin kin buɗe idon ba?
Ba a taba ganin na buɗe idon ba sai a wannan In dinga kallon kowa kyar.
Sai ki rinka kallon kowa kyar.
Ana so su Kristan gasa idan za a yi addu'a baka rufe ido ba, ana maka kallon kai maye ne ko kuma wani evil spirit ya shige ka.
Wani kaman ko aljani ko wani abu.
Eh, kuma kaga ka'idan church, maybe a misali ka shiga church da iyayenka, zaka iya zaɓen seat din da kake so. Maybe kana da kawa, zaka iya zuwa ka zauna kusa da ita. Kaga ba lallai su gane ina ciki ko bana ciki ba.
Ba lalle ne ka zauna kusa da iyayenka ba.
Yauwa, ba lallai ba ne ba, amma wani lokacin zai zama masu za su saka a gaba, dole sai kun zauna da su. Irin dai idan ka zo sai ka ba su excuse, in ce kai ga wace zan zauna, makociyar mu. Irin dai da na shigo sai na zauna da ita, na ce kai, muna cikin wannan abun, sai na ji hankali na ya tafi gidan su makotan nan nawa musulman.
Kina cikin church ɗin?
Ina cikin church din, sai na bar bag ɗina da Bible ɗina yake ciki. Na ce mata dan Allah ta dan kulan min da shi zan Eh, sai na ce mata ina dan ji zan yi, I'm too pressed, zan yi fitsari ko ina dan jin jikina dai wani iri.
Ita kawarki?
Sai ta ce ba damuwa, ina zaki je? Na ce gidanmu zan koma. Ta ce to shikenan. Na fita kawai.
Kuma dama ba nisa ne?
Eh, ba nisa da church din gaskiya, a cikin street din yake haka.
Unguwa.
Kawai sai na fita na je gidan makotan na, na kwankwasa, na tafi ina haki, gudu fa nake. Dan Allah, nake kiran shi, dan Allah uncle, dan Allah ni ka kai ni masallaci yau, ni musulunta nake so kawai ni in yi a yau. Kawai sai ya ce to abin da za a yi kawai in bari, ni ya mun alkawari har idan next week Sunday ya zagayo in zo, shi zai kai ni masallaci.
Ya ce miki?
I, sabida irin ko wayo yake mun ba sani ba, yake ce mun sabida idan mutane sai an tara mutane haka, tunda ba ranar Friday bane ba, sai an tara mutane da zumman zaka je ka musulunta, kin gane? Na ce mai ina gane hakan, ba komai. Kuma wayannan abubuwan da ake yi kuma kwata-kwata ba su sani ba, iyayen nawa ba su san me nake ciki ba.
Ba su sani ba?
I, ba su sani ba.
Kuma ba wanda ya lura da ke kina ma shiga wannan gida?
Ba wanda ya lura da ni.
To amma ke ba kya tsoro?
Gaskiya ni a lokacin tsoro na ji tsoro ya fitan min daga rai. Duk na daina jin tsoro. So a lokacin da na je na sami, sai ya yi min alkawarin in dawo ranar Sunday.